لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan anguwar Wuse a Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kuma yau da ikon Allah muke fatan za mu kammala karatu na wannan Ramadan a wannan shekara. Kuma ban cika dai magana ba, amma dai in Allah ya kaddara mai iya yiwa ni kuma zan yi tafiya zuwa Saudi Arabia. In Allah ya kaddara tafiya kuma ba zan manta da ku a cikin kyawawan addu'o'i ba. Kuma nima ina fatan ba za ku manta da ni a kyawawan addu'o'inku ba. A ramawa mai tafsiri da mai jan baki a niyyarsu. Eh, kun gane a kenan ba kura ba ashe. Yawwa, thank you for understanding. Haka yafi. Wannan mai tafsiri ne da mai jan baki. To da Allah a tuna da mu a cikin addu'o'i na alkhairi idan ana yi, musamman a waɗannan kwanaki masu albarka. In na ce a tuna da mu, a tuna da magabatanmu da mu da zuriyarmu da 'yan uwanmu, a kuma tuna da sauran mabukata, a kuma tuna da 'yan uwanmu da ke cikin hali na kunci a ɓangarori da dama a duniya, musamman a Gaza abin da ke faruwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba su mafita, ya kuma ba wa duk wani wanda ke cikin kunci mafita. Yau shine darasi na 24 a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1445 in Allah ya yarda. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai, da fassara ƙur'ani daidai, da kuma aiki da abin da ƙur'ani yake koya mana dare da rana. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya mana baiwa da irin rayuwar da ya alkawarin zai ba wasu daga cikin bayinsa na ƙwarai hayatun tayyiba a duniya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarmu akan imani, sannan ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da gafara da yafiya da jinƙai zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. 'Yan uwanmu da ke cikin wani hali a duniya, Allah ta'ala ya fitar da su. Wurare da dama a Najeriya da ake da jarrabawa, kamar jihar Zamfara, jihar Sokoto, Katsina, Kaduna, Borno da duk wani ɓangaren ƙasar nan da ake da jarrabawa ta tashin hankali, muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da mu. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Bai wuce kwana ɗaya ba nake jin labarin an sace wasu 'ya'yanmu again a Zamfara da Katsina. Muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda suke hannu, Allah ta'ala ya ƙara kuɓutar da su. Waɗanda suke irin waɗannan abubuwa na kidnapping ko bandits ko terrorist, 'yan ta'adda, muna roƙon Allah ta'ala ya taɓa zukatansu ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, muna roƙon Allah ta'ala dukkan bala'i da sharri da fitina da suka kwaso, Allah ya sa su sa a bakinsu, kuma Allah Ta'ala ya kare mu ga baki ɗaya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya ƙara wa ƙasar mu albarka. Allah ya ƙara wa ƙasar mu nutsuwa da aminci. Waɗanda suke da ƙunci na rayuwa daga cikin 'yan uwanmu, kamar wasu abin da za su ci ya fi ƙarfinsu, wasu abin da za su sha ya fi ƙarfinsu, ko magani, ko kuɗin makaranta, ko tufafi, ko wajen zama, duk wanda ke da kunci a rayuwa, muna roƙon Allah Ta'ala ya sawwaka masa. Allah ya buɗe daga cikin ƙofofinsa na falala, na rahama, ya bashi abin da zai ɗauki nauyin rayuwarsa, insha Allahu Ta'ala. Muna ƙara addu'a ga waɗanda suke gwagware a cikinmu, ko kuma a ce kowanne za a faɗa? Ko a ce tuzurai, wanne fi muku daɗi? To, marasa aure, bari mu ɗan saye ko? Marasa aure maza da mata, Allah Ta'ala ya buɗe masu daga ƙofofin ni'imarsa, ya ba su ikon yin aure da kuma ɗaukan nauyin aure ɗin, ya kuma haɗa su da abokanan aure wanda suke salihai na ƙwarai, insha Allahu Ta'ala. Mu da muke da iyalai, Allah Ta'ala ya ba mu haƙurin zama da juna, ya sauwaƙe mana rayuwa, ya kuma rayar da mu akan daidai. Waɗanda suke marasa lafiya, Allah Ta'ala ya ba su lafiya. Dukkan wani a cikinmu wanda yake da wata buƙata ta alkhairi a wurin Allah, muna roƙon Allah Ta'ala ya biya mana dukkan bukatun da muke nema aurinsa na alheri. Abin da muke neman kariya na sharri, muna roƙon Allah Alhayyu Alqayyum ya kare mu ga baki ɗaya. ‘Yan uwanmu da suka rasu a ko'ina suke, Allah Ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu. Jiya nake ƙara samun labari akwai wani babanmu a jihar Gombe, Alhaji Ibrahim Mai Zare, babban ɗan kasuwa ne kuma wanda ya daɗe yana yi wa al'umma hidima da dukiyarsa tun muna ƙanana. Nake samun labarin babbar 'yarsa Hajiya Fatima ta rasu. Muna aiki da wannan dama muna ta'aziyya gare shi da mai gidanta da 'ya'yanta. Allah Ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu, ya yafe musu. Allah Ta'ala ya sa can yafi nan. Wanda kuma suke na baya, Allah Ta'ala ya ba su haƙurin wannan rashi da aka yi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ba da haƙurin rashi, ya gafarta mata, ya yafe mata, ya yi jinƙai zuwa gare ta. Akwai wani wanda shi ma mun tashi tun muna ƙanana, mun yi wasanni irin na yara tare, Malam Abdulkadir S Fulani, shi ma ɗazun nan nake samun labarin ya rasu daga anguwar Bolari ko anguwa mai kusa da haka, Bolari haka zan ce. Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa, ya sa aljanna ce makomarsa da kuma makomar mu gaba ɗaya. ‘Ya'ya da ya bari a baya, Allah ya musu albarka, Allah ya kula da su, Allah Ta'ala ya zama gatansu. Wanda duk aka masa rasuwa ba mu da labari a ko'ina yake, muna ta'aziyya gare shi, shi ma Allah Ta'ala ya gafarta wa mamatanmu. Muna karanta ta'aziyya yadda sunna ta karantar: inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa gafara limayyitikum. Ita rasuwa ajali ne, in lokaci yayi babu dabara. Marigayi Shata ya ce wanda ya mutu bai yi sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba. Shi wanda ya rasu bai yi sauri ba, shi wanda yake baya bai yi latti ba. Kowa a cikinmu lokaci ne, idan lokacin ya yi dole za mu tafi. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya, Allah shi ba mu sa'an tafiya, Allah ya sa mu je a sa'a. Gaba na gaba kan ayyuka da ya shafi masallaci, ban yi magana ba tun da aka fara Ramadan. Na farko akwai yabo zuwa ga hukuma ta masallaci. A masallaci muna da committees da dama, muna da board of trustees, muna da kuma director general da ke kula da wannan wurin on our behalf duka, Dr. Kabiru Kabo shine director general. Suna yin ayyuka da dama na alkhairi a matsayin mu da muke taruwa a nan, ko muke sallah, ko kuma ake limanci ko kiran sallah, ko dai a matsayin al'umma. Dukkan ayyuka da suke a wannan wuri, Allah Ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Allah Ta'ala ya sa aljanna ce makomarsu. Kula da masallaci irin wannan a tsakiyan Abuja mai girma irin wannan ba karamar harka ba ce. Bil haƙiƙa ba karamar harka ba ne. Inda hukuma ce, gwamnati ke yi, in kaga ana fito da budget din sai ka ji tsoro. Amma wannan sai kaga komai ana ta yi fi sabilillahi, ba kama san ana yi ba. Min babil misali, yanzu a nan masallaci tun da aka fara Ramadana, a meeting da na yi da DG yake bani update. DG yana bayana ko? In na yi kuskure sai a gyara figures da ka bani. A kullum ana ba da abinci fi sabilillahi wa mutum 1,200. Kuma abincin nan ana yin sa a dafa ne, kowane ƙwaya ɗaya A naira 3,500 ake ciyar da mutum ɗaya, saboda abinci ake yi na kyautatawa, ba wanda za ka ci kana shaƙewa ba. Kaga in ka tsaya a nan kawai, kowace rana a masallacin nan Allah yana ba da ikon ana kashe 4.2 miliyan, miliyan 4 da dubu 200 a kullum don ciyarwa. Baya ga haka, akwai bayan Allah da su kuma sukan taimaka kai tsaye wa mutane 300 wanda bai cikin wannan lissafin. Kaga in ka hada ya zama mutum 1,500. Haka ne, DG, ko? Wannan kaga ɓangaren ciyarwa kaɗai kenan. Sannan kuma akwai tsari na taimakawa wasu waɗanda suke kaman 'yan gudun hijira. An fi shekara 10 ana yi. An sha kai taimako Borno, Yobe, Zamfara, Niger State. Waɗannan an sha kaiwa bila adadin. Kuma muna da 'yan uwa da dama da sukan taimaka ba amma san sun yi ba, kuma sai a yi waɗannan ayyuka. Waɗannan duka ayyuka misali ne ƙwaya ɗaya. Akwai waɗanda ba buƙatar na faɗa. Duk wanda yake da guduma a irin wannan aikin alheri da duk wani aikin alherin ma da ban faɗa ba, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Na biyu, akwai project da muke, duk wanda ya duba Islamic Center ɗin nan, ICICE, don masallacin ɓangare ɗaya ne, za mu ga akwai expansion, wato faɗaɗa wannan markazi da ake yi. Asali a da da aka fara aikin, ina ga mun fara project ɗin nan wajen 2019 ne, kamar shekara 5 da suka wuce. A lokacin abubuwa ba su tsefe ba. Estimate da aka yi na za a faɗaɗa Islamic Center ɗin shine ana buƙatar naira biliyan 3 da dubu 150. So al'amura kuma sai suka canja, musamman yadda muke da uzuri sai a ce subsidy. Kowa ya ƙara kuɗi ba sai ce subsidy. Sannan na biyu, kaga ga foreign exchange yadda ya zama. Da aka yi reviewing ɗin aikin, sai kuɗin ya koma biliyan 5 da dubu 290. A yanzu a halin da ake, an kashe biliyan 2 da miliyan 600. Wancan ƙarin biliyan 5 nake so in ce da miliyan 200 da nawa? Da 90. To yanzu an kashe biliyan 2 da miliyan 600. Kaga ya zama an yi 50% kenan. Saura biliyan 2 da miliyan 690. Wannan shine aikin da ya saura. Kuma tun da muka fara ba mu ga an zaga ana neman taimako da hula ba. Ba wai neman taimako da hula haramun ba ne, daidai da in buƙata ta kama, amma hakikatan wannan kuɗin ba za a same shi da zaga da hula ba. Shine gaskiyar magana. So tun da kwa ba zai yiwu ba, shi yasa kaga ba ma haka. Mukan yi aiki da dama irin wani. Akwai bayan Allah da dama da suka taimaka aikin nan. Akwai wani bawan Allah da ya ba mu daman duk siminti da ake buƙata a zo a karɓa. Ina ga an karɓi siminti da yawa a hannunsa ana aiki. Akwai wanda ya ba da miliyan 300, akwai wanda ya ƙara ba da miliyan 300. Dukkaninsu kuma ka'idanmu, in za ka ba da guduma, kar ka ba wani mutum a hannu, ba mu yadda ba, sai dai ka saka a cikin akawun. Amma gudumawa a hannu ba ta halatta ba, sai dai a yi me? Sai dai a sa akawun. Wannan shine ka'idar masu aikin, ba a bayarwa a hannu, dole sai dai karɓi akawun ka saka. So don haka muna buƙatan wannan abin da ya saura 2.69 biliyan. Kaga maganar babba ne, yaran ma gyara zama. Babba. An kaga ban kawo maka takarda ba tunda ba aya muke nema ba, shi yasa ga ban dame ka da takarda ba. Inda aya ce to ai da an nemi su aran mako, amma tunda ba aya ba ne sai muka rabu da su. So wannan muna shela ne ga duk wanda ke bukatan gidan aljanna, to sai zo yi wa addini hidima. Kuma ba mu daga cikin mutanen da suke da fahimtar cewa wai gina masallaci kuma wai laifi ne. Muna da 'yan uwanmu 'yan boko, wani idan ana gina masallaci zai ce masallaci, masallaci. To mu ba ma rena gina masallaci. Kuma in ga gina masallaci bai ba, ba comment za ka yi ba, kai sai ka je ka gina abin da ya dace. Ba a kalubalantar masu aikin alheri da surutu, ana kalubalantar su ne da aikin alherin da ya fi nasu. Amma inda da ba surutu ne da ba inda addini ya je. Sahabbai da aiki suka ciyar da addini gaba, ba da magana ba. So mu ma ba za mu ciyar da addini gaba da surutu ba, wallahi sai da aiki. Kuma wannan masallaci ba masallaci ne kadai ba, a cikinsa akwai makaranta, akwai nursery, akwai primary, akwai secondary, akwai ɓangaren mata, akwai ɓangaren yara, akwai ɓangaren adult education, akwai kwamitin kula da marayu, akwai ɓangaren kula da wanda suka shiga addini, akwai ababe da dama da ake yi, bangarori bangarori ne a cikinsa.
So shi yasa nakan ce markazi. Kuma karkare na masallaci. Jami'ar farko da ta fara a duk duniya daga masallaci ta fara, Jami'atul Qarawin a Fez da ke Morocco. Jami'a ta biyu a duniya daga masallaci ta fara, Jami'atul Azhar, ta fara daga Masjidul Azhar ne. Sannan Jami'atul Qarawin ta fara daga masallacin Fatima ne, Masjidu Fatimatul Qarawin. Jami'atul Azhar kuma daga Masjidu Fatimatul Zahara. Sannan jami'a ta uku ita ce ta Zaituna, ita ce third oldest university, Jami'atu Zaituna, ta fara daga Masjidu Zaitun ne. So kaga hatta jami'o'i guda uku da suka riga kowanne a duniya sun fara daga masallaci ne. Bayan su ne aka yi University of Bologna, Italy, aka je aka yi University of Oxford a England, bayan nan graduates na Oxford suka yi Cambridge, bayan nan fa da shekaru da yawa tukunna aka yi ma jami'an farko a America, ita ce Harvard University. Amma a Muslim world muna da waɗannan jami'o'i shekara ɗarurruka gabanin a yi waɗancan, mafi ƙanƙanta ka ce shekara 100 da 'yan kai. So kaga kenan ashe masallaci ba ƙaramin abu ba ne. Kuma dukkaninmu a nan, duk wanda ya koyi sallah product ɗin masallaci ne. Wanda ya koyi damuwa ma da addini ai daga masallacin ne. So kula ga wannan, kada mu rena harka ta al'umma, balle wannan center ba masallaci ne kadai ba, bangarori ne da dama na addini ake yi. So waɗanda suke bukatan taimakawa ko ina suke a duniya, tunda masu sauraron suna da yawa, kada a rena, ana iya karɓan account details na masallaci. Kuma ina fatan DG sai a watsa bayan darasi online ko duk wanda ke da bukatan taimaka a ko ina ana buƙata. Ba a karɓan kuɗi, amma kaya na aiki ana karɓa. Akwai wanda ya ce ya ɗauki nauyin carpet misali, akwai wanda ya ce sound system gaba ɗaya ya ɗauki nauyi misali. So akwai wani aiki bisa ga design na masallaci da aka yi da kake so ka ɗauka ba sai kuɗi ba, to akwai daman a zuwa ɗauki wannan, amma bisa ga standard da aka yi setting na masallaci. Don muna da sha'awan in dai za mu kyautata wuraren kwananmu, to ya dace ɗakin Allah ya fi wannan kyautatawa. Shi yasa akwai minimum standard da ba ma sha'awar mu zo ƙasa da shi, saboda ɗakin Allah ne, kuma ya dace mu masa gata fiye da wuraren da mu muke kwana da iyalanmu. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Gaba na gaba, muna da baƙi da dama da suka zo, na kan gabatar da su. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, aminanmu, ƙannanmu, kuma almajiranmu, Dr. Abubakar Umar, ma'aikaci ne a Benin, Edo State, amma ɗan jihar Kaduna ne. Tashi ka tsaya su ganka. Tsohon ɗalibin majalisi na ne tun a ATBU, kuma iya cikin 'yan uwa almajiranmu kuma kannanmu da muke musu zaton alkhairi iyaka. Ba wai tun a yanzu ba, tun yana matashi ɗalibi a jami'a bai da harka sai ta addini, kuma har ya kammala yana sakatare na MSS a jami'a. Allah ya kaddara ya fara karantarwa jami'a, ya tafi Malaysia, ya dawo kuma ya koma oil company, ya bar academia, ya je neman kuɗi kenan. To Allah ya ba da mai albarka. Ga su Malam Alkasim ko Asadul Islam ko, insha Allah. Akwai bawan Allah da ya zo shi ma mai tafsiri a nan shekaran jiya. Menene? Malam Hussein ko? Malam Hussein Albayan, shi ma zo mun yi karatu da shi, ban kula ba har aka watse. To duka Allah ya musu albarka. A da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, shi ka ai ba bako ba ne a nan, da shi da Malam Alkasim kan ai yan gida ne. Masallaci shi kansa da yana magana an ya gansu zai musu sallama ya kira sunansu. So dukkan yan uwa da suke zuwa wannan karatu, muna roƙon Allah ya amfanar da mu, kuma mun ji daɗin zuwan kowa. Muna roƙon Allah ya sa Ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Mun cinye lokacin tambayoyi a yau, kuma maybe bayan darasi shi DG zai so ya faɗi kalma ɗaya ko biyu. So kula ga wannan tambayoyin yau, sai a yi kar a ɗan takaita su ƙwaya biyu ko? Yawwa, sai a takaita, Malam Ibrahim.
To malam, kafin mu shiga tambayoyin, akwai kafafen yada labarai da yawa wadda sun ci gaba da ɗaukan karatu ba mu ma sani ba.
Na'am.
Daga cikinsu akwai Kausain TV wadda Nasir Musa Idris Albanin Agege yake sawa a ƙarfe 10 na dare, wato tafsirin maza, sa'annan kuma Asabar da Lahadi yana sa tafsirin mata. Sai kuma hukumar gudanarwa ta S Radio, su ma suna ɗauka ƙarfe 2 zuwa 3. Sai kuma Eagles Radio a Bauchi, su ma suna ɗauka ƙarfe 9 na safe zuwa 10 na safe, wadda su ma suka ce in sun samu wadda za su yi hannun jari tare suna buƙata.
To malam, mai tambaya
Ya zama media ya zama nawa kenan an hada da wannan?
In an hada muna da wajen 60 da yan kai ko?
63 ko? Last time 59 ina ga ka tsaya. Yanzu ka faɗi huɗu kenan ko? To ya zama an samu media 63. Su ma ma'aikatan rediyo ɗin da wanda suke watsawa ta online social media, Facebook, Twitter, Instagram da TikTok, duka Allah ya biya kowa da gidan aljanna. Shi aikin addini mutum ɗaya baya yi, kowa sai ya tallafa. To duka Allah ya biya kowa da gidan aljanna. Muna godiya insha Allah.
Sai malam mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya kuma haɗa mu ga baki ɗaya a jannatul firdausi, amin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Malam, na kasance ina karatu a Europe. Akwai masallaci ɗaya a sitin da nake, alhamdulillah. Ya ce amma ana sallar juma'a biyu ne a wannan masallacin. Wato akwai section ɗin 'yan Arabic masu jin larabci zalla da kuma 'yan English masu jin turanci zalla. Wadda in 'yan Arabic suka gama sai su fice a masallacin, masu turanci su masu zo su yi nasu sallah. To malam, ni abun ya ɗaure mun kai saboda har a idi ma haka suke yi. Sai na tambaya, sai suka ce ai space is not enough to accommodate everyone at the same time.
Wato wurin ba zai ishi kowa ya zo a lokaci ɗaya a yi sallah ba.
Yawa. Sai yake cewa to shin malam hakan ya dace? Ina godiya sosai da fatan Allah ya sa mu dace, amin.
Akwai manyan fatawoyi guda biyu da ɗaya korewa ɗaya take, ɗaya kuma tabbatarwa. Kaman Lajinatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya na Saudi Arabia, an musu wannan tambaya akan masail na ta'addud na masallatan Juma'a, musamman ma tambayar da aka musu akan masallaci a Paris. Paris shine wato Paris kenan, birnin tarayya, birni na France. A volume na 8, namba na 262, an tambaye su tambaya mai kama da wannan kuma akan Europe din ne, cewa ana yin sallah da ta kai guda biyu a masallaci ɗaya saboda ƙarancin space. Amsar da suka bayar suka ce bata halatta a yi sallah biyu a masallaci ɗaya ta Juma'a ba. Saboda na farko suka ce dalilinsu ba su ga wannan abun ya da asali a addini ba, wato ba a samu wani nassi daga magabata da ya tabbatar ba. Na biyu sai suka ce suna ga abin da ya dace a yi shine a riƙa zuwa ko jeji a samu ko gona a yi sallah, ko kuma a tafi masakin gidan wasu daga cikin musulman ko a falon wani sai a yi jam'i na biyun, ko abin da ya kama da haka. Ina karanta tambaya ɗin da amsar da suka bayar, gaskiya tun a lokacin da nake muraji'an fatoyin sai na ce watakila wanda ya musu tambayan bai musu bayanin haƙiƙanin rayuwa a Europe ba. Don a irin nan ne zaka je ka share gona ka yi sallah, ko ka tafi gidan wani ku share falo ku yi. A can ai kafin ku gama police suna ƙofar gidan kuka yi wasa sai a jide ku. So ka'ida tana saba daga ƙasa zuwa ƙasa. Irin freedom na addini a nan da muke da shi a Najeriya har yawa yayi over ma ya mana gaba ɗaya. Amma a waɗancan wuraren ba haka kawai ba ne za ka zo wai yanzu a nan sai mutum ya je ya samu anguwa kawai sai ya shata masallacin Juma'a ya gina. Shi sarkin garin ma bai sani ba, kuma ran da aka buɗe huɗubar ma da sarkin ake fara zagi. Ha ba ai wani abu sai Najeriya, yancin har yayi yawa. Wallahi wannan yancin kuma ya dace mu duba, don yana da alkhairi kuma iya da sharri ta wani janibin. Wasu fatawoyi da ake ai ka san ba addini ba ne, in kuma addinin ya dame ka ai freedom ɗin ka san wani abin ma da sunan addini rusa addinin ake. Ba da addini aka yi ta munanan aƙidun da aka yi ta a arewacin ƙasar nan ba, Mai Tatsine da haramtar da karatu da aikin hukuma, duk ba da sunan addini aka yi ba. In ba a fake da addini ba aka yi, wa zai shiga cikin abun? Ba mai shiga. To shi sa lokaci kuma freedom ɗin in yayi yawa kuma matsala ce. Don ƙasashen da suka fi mu addinin irin su Saudiyan ai babu wannan freedom ɗin, kuma tushen addinin ba daga can ba ne. So na biyu akwai fatawa ta Darul Ifta al-Misriya, fatawarsu ta 576, an tambaye su akan wannan, su kuma suka ce halal ne in dai kunci ne na wuri kuma ya faru a Europe. Suka ce ko da liman ɗaya ne zai yi limanci wa set biyu, ɗaya yana farilla ɗaya yana lafila, ko kuma liman daban-daban, suka ce halal ne.
Na farko dalilinsu shine sallar Juma'a in za a yi, abin da za a kiyaye, in za a yi sau biyu, ya zama dukkan rukunan Juma'a da aka saka da sharuɗanta, set ɗin farko da na biyu sun cika gabanin su yi. Dalili na uku kuma shine cewa fa a kiyaye, idan yau na shigo masallaci muka yi set na farko aka haramta na biyu, a garin gaba ɗaya masallaci ɗaya ne ya ce, sai aka ce na biyu ya haramta, to ina za ka je kai sallar Juma'a, tunda sallar Juma'a wajibi ne a kanka? Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Suratul Jumu'a aya ta 10 kenan. Allah sai ya ce ku je ku amsa, to wajibi ne. Aka ce masallaci ɗaya ne a garin, sai ka ce set ɗaya za a yi sallah. Gona da ka ce a je a yi, dokar ƙasar bata yadda ba. Gidan wani aje a haɗu a taru a yi fakin motoci a shiga a yi sallah a fito, dokar ƙasar bata yadda ba. Saboda a Europe akwai Islamophobia. In ka duba research da aka yi last year akan Islamophobia in Europe, ƙasashen da suke kan gaba a duniya akwai Faransa, akwai Austria, akwai Denmark. Wannan su ne top guda uku a duk duniya. Sai ka ce musu to set ɗin farko sun yi, kuma ba ka samun fa masallaci irin waɗannan manya. In fa ka ji an ce masallaci ya kai masallaci, da cikin masallacin da harabar wani bai wuce ɗauki mutum 150 ba, komai da komai. Shine sai a ce maka masallaci kaza da ake ji da shi. Mu ne nan za ka ɗauki hekta 4, hekta 5 a yi masallaci, harabar ma har a shigo da motoci. Yanzu muna darasi a nan, mota 100 nawa ake fakin a cikin haraba, banda na bakin hanya a cikin nan kaɗai? In ka je ka irga, ka je ka irga ka gani. Ina za ka samu irin wannan a Europe? Ai ba zai yi ba. So in ka haramta musu suka ce na biyun su yi sallah, kuma ba wai sun makara ba ne, masallacin ne ya cika, kuma ba a yadda a yi sahu a waje ba, in a wajen ne akwai iyaka. To in ka ce kada, ina zai je Juma'a ta wajibin, tunda Allah ya ce wajibi ne yayi? Sai suka ce a fahimtar su, tunda kunci ne kuma dokar wuri ba ta amince ku je ko ina ku yi ba, a babin larura za a iya yi, ana iya yin batch na biyu a wannan masallaci. Kuma har ga Allah, fatawar Lajina, ina da nutsuwa a zuciya cewa wanda suka yi tambayar ba su ba su haƙiƙanin halin rayuwa a Europe ba. Mu Allah ya jarabe mu a rayuwa ta karatu da makamantansu, mutum ya yi shekaru a wurin, ya san yadda dokar wurin take, kuma ya san wahalan samun masallaci. Lokacin da ake fada Biladul Andalus, Musulunci ya mulki Spain a yanzu shekara 800. Amma bayan an karya daula ɗin, Sevilla a lokacin da ake Biladul Andalus na da masallacin Juma'a sun fi guda 50. Amma a 2006 dukka Sevilla babu wani asalin special purpose masallaci, wato masallaci da aka gina aka ce sunansa masallaci ne, sai dai shaguna ko building da ake renting a biya kuɗin haya, a je wajen hukuma a yi rijista tukunna, a nan ake sallah. Lokacin Frederick Kanouté yana ɗan ƙwallon Sevilla a 2007, da yake ɗan Mali ne, musulmi ne, yana da city, ya tashi kuma a Faransa, shi ya fara crowdfunding, aka yi raising 1 million USD, dala miliyan 1, shi ne aka fara gina masallaci na farko a Sevilla. Amma da garin iya da masallaci 100 guda 50 da yan kai a tarihi na Juma'a, banda khams salawat. San a wannan lokacin ba shine aka samu asalin masallaci wanda yake ba wai wani ofis ne ko shago ake renting ba, don su a can ana iya yi wurin ibada sai a ba da rent, kuma in kun je hukuma aka yi formalize kuma sai a baku approval ku riƙa yi. Wannan fa shine na farko a nan 2007, maganar 17 years kawai muke, ba nesa ba. So fatawar da aka tambayi Lajina, ina da yakinin ba a musu hakikanin bayanin rayuwa take ba. Kuma shine hikima ta Allah Subhanahu wata'ala, ko annabi zai turo, yakan turo annabin da yake rayuwa da mutane, ya san al'adansu, ya san dokokinsu, ya san kuncin rayuwarsu, kuma ya iya yarensu. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi. Wani sura kenan? Na Ibrahim, aya ta nawa? Aya ta 3 ko ta 4? So ala ayi halin, muhallu shahid shine Allah baya aiko annabi sai da yaren mutanensa. Kaga illa bilisani qaumihi. So ala ayi halin, abin da na fi nutsuwa da shi, yana halatta a yi a babin darura. Wallahu ta'ala a'alam.
Malam mai tambaya ta ƙarshe yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya kare mana malam da alaramma. Allah ya ji kan mahaifanmu baki ɗaya." Ke cewa, "Dan Allah malam, tambaya ta ita ce, menene gaskiyar cewa da ake yi yin tahajjud da loudspeaker haramun ne?
Wai Annabi ya ce duk wanda ya hana wani bacci bayi da imani. Sai kuma wadda suka rubuto suna neman addu'a daban-daban, daga cikinsu akwai wadda bashi ya yi musu katutu, akwai wadda suke neman haihuwa na rashin lafiya, akwai 'yan Alfa Rediyo da aka yi hacking ɗin Facebook account ɗinsu, suna neman Allah ya ɗora su akan hakas da dai makamantansu. Sai kuma sunan malamin da aka faɗa ɗazu, Malam Usman Hamza Albayan ne, insha Allah.
To, magana akan yin sallah na tahajjud da loudspeaker, sama da shekara 30 zuwa 40 malamai da dama sun yi magana a kai. Kuma mu riƙa bambance addini da ra'ayi da kuma son burgewa. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a cikin jerin fatawoyinsa ya yi magana akan masail da dama da ya shafi kiran ainihin yin sallan tahajjud da loudspeaker, musamman lokacin da wasu suke yin bacci a dare. A volume na 13, wajen shafi 20, tun daga wajen shafi na 74 har zuwa 94, ya yi magana akan waɗannan matsaloli. Na farko abin da ya faɗa, ya ce haka bai halatta ba. Wasu suna bacci a kunna speaker yana damun su, ya ce sai dai a kunna wanda zai jiyar da waɗanda su suka zo sallah. Don haƙƙin liman shine ya jiyar da waɗanda suke masallaci, ba wanda suke gida suke sallah ba. Haƙƙin jiyar da wanda yake gida shine ladani mai kiran sallah. Ladan amfaninsa ya jiyar da mu a gida cewa lokacin sallah yayi. Amma liman idan ya zo, babu ƙa'ida ta ce wai liman ya jiyar da masu bacci a gida, ko ya jiyar da wanda suke kwance ko suke suhur a gida ko suke hutawa. Ba haƙƙin liman ba ne. Haƙƙin liman shine waɗanda suke sallah a bayansu ya jiyar da su. Da wannan Ibnu Uthaymin rahimahullah ke cewa ba daidai ba ne kunna spiku a dare don a hana mutane yin bacci. Daɗin daɗawa ya ba da hujjoji kamar na hadisai guda biyu. Hadisi na farko, akwai hadisi da ya kawo wanda yana ma cikin Muwatta Malik, da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi cewa innal musalli yunaji rabba falyanzur ahadukum biman yunaji. Sai ya ce fala yajhar ba'dukum ala ba'din bil qira'a. Hadisin iya Muwatta zai zama hadisi na 178. Fiyayyen halitta ke cewa duk mai sallah yana ganawa da mahaliccinsa ne, ɗayan ku sai ya duba da wa yake ganawa. Ashe in muna karatun sallah da Allah muke ganawa, ba da mutanen da ke bacci ko a gida ba. Sai ce kada ɗayanku idan yana sallah ya riƙa ɗaukaka sauti akan sautin wanda ke gefensa, maybe ko yake karatun Ƙur'ani ko shi ma yake sallah. Ba a buƙatan wannan. Ashe kenan in ma kana sallah a masallaci, wanda yake wajen masallacin in ba sallah yake ba, in kai kaɗai ne, bai ma dace ka tada hankalinsa ba. Ko wanda ke cikin masallacin yana kira'a, kai kana gefe kana nafila, bai dace ka yi karatun da zai shiga cikin nasa ba. Ga kuma hadithi na Abu Dawud da rahmatullahi alaihi da ke cewa wala yarfa ba'dukum ala ba'din bil qira'a. Hadithin Abu Dawud na 1332 ya ce kada ɗayanku ya ɗaukaka sauti akan ɗaya da karatun da yake. Yace kula ga wannan, a ka'ida shi liman ya ji yadda wanda suka zo ne. In ma kabbara yi Allahu akbar, ya ji yadda nan ne. In ba za su ji ba a nan, aka ce ya halatta ladan ya taimaka masa ya ɗaukaka sauti in babu speaker irin yanzu, kamar yadda Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, ya kawo a cikin Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Bid'a, shafi na 99 da shafi na 100 yayi magana akai. Yace saboda li'annahu min wadha'ifil imam, don jiyarwan asali aikin liman ne. In ba zai iya ba, to sai a taimaka masa da wanda za su yi don na baya su ji. Kuma ka'ida mu gane, ba fa wai raunin imani ba ne mutum na makwabci masallaci ya ce a ɗan rage speaker. Shi addini ya kare haƙƙin kowa. A makwabcin masallacin akwai musulmin da bai da lafiya, yana gida yana kwance. Akwai yara ƙanana da sallan ba wajibi ba ne a kansu. Akwai wanda ba musulmi ba ne kuma yana da haƙƙi a wurin a kiyaye haƙƙinsa. Su waɗannan duk ba za ka kiyaye ba? Shi wanda ba musulmi ba dole sai ya ji Ƙur'ani a lokacin? Shi yaro ƙarami an tilasta masa ne? Marar lafiya da ke kwance a gida da ita sallar ma a kwance yake yin ta ta farillan ma, an ce sai yayi? To kai tahim da ka tashi za ka yi sallah, akwai wanda a lokacin shi kuma ya kammala sallan zai kwanta. Saboda haka rayuwa take, abinda za ka yi a lokacin wani yake farawa. Shi yasa da Allah ya maganan karanta Qur'ani fa cewa yi wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu, sai ya ce alan nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Kaga a karanta Qur'ani sai ya ce ala mukthin. Suratul Isra aya ta nawa?
Zai zama 106 kenan. Sai ce ala mukthin, kaga zarful zaman ne da zarful makan. Wato ƙur'anin ana karanta shi ne a wani lokaci a kuma wani wuri. Ashe akwai wurin karanta ƙur'ani, baka zuwa banɗaki ka yi. Akwai lokacin karantawa, kuma akwai lokacin bacci, akwai lokacin cin abinci, akwai kuma lokacin neman abincin. So ala ayi halin a addini, addini yana da tsari. Wannan ban ga abu ma na saɓani a kansa ba. Ni zan yi sallah sai in zo masallaci, iya wanda suka zo wurin sai mu kunna speaker yadda zai jiyar da su. Wanda ke gida yake bacci ko bai da lafiya ko shi ba musulmi ba ne, shi sai mu bashi shi yayi baccinsa, ba mu shiga haƙƙinsa ba. Don addini ya kiyaye haƙƙin kowa da kowa. Wallahu ta'ala a'alam. Darasi na 24 a Ali Imrana, hijira shekara ta 1445 insha Allahu ta'ala. Arama idan ka gane wace aya za mu tashi, bismillah. In ya zo sai ka shigo da shi, ko ya kira ka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Eh, na kira shi bai amsa ba sai na yi mistake. Bismillah, ka shigo da shi.
من همزه ونفخه ونفثه. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Aran ma kenan yau kuma sai ka tsaya ma da wuri abinka, ko za ka ƙara mana? Ko ɗan ɗaya a ƙara mana mun more mana.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Aya ta 147 a Ali Imrana. Jiya mun yi karatu akan aya ta 146 da Allah ta'ala yake cewa wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbus sabirin. A karatu na jiya Allah ta'ala ya bayyana mana siffarsa cewa idan ya turo annabawa yakan turo su da mataimaka. Annabi Musa ya zo da mataimakansa da suka taimake shi, qaumuhu. Annabi Isa ya zo da hawariyun. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da as-sahaba radiyallahu anhum, da Allah ta'ala ya bayyana mana siffofinsu a ayoyi da dama. Misali, min babil misal, ayar da aramaji ya kawo, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, aya ta ƙarshe a suratul Fath, aya ta 29, ko kuma alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Sai ce falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a ula'ika humul muflihun, kamar yadda yake a Araf aya ta 157. To kowane annabin Allah ya turo yakan turo shi da mataimaka. Sai dai babban malamin Qur'ani Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, ya ce annabi Lutu aka turo ba a taimake shi da sahabbai ba, sai ya sha wahalan da'awa. Amma koma bayan nan kusan kowane annabi ya zo shi da mataimakan da suka taimaka masa. So kula ga wannan sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayyana mana siffofin mataimaka annabawa.
Kuma ana gaya mana ne don ni da kai mabiya annabawan mu yi koyi da wannan siffofi din a wajen neman taimakon Allah, wajen yi wa addini hidima, wajen neman rayuwar duniya, wajen neman dukkan abin da zai amfane mu lahira da duniya. Sai mu yi koyi da irin waɗannan siffofi. Sai Allah ya ce wa ma kana qaulahum, maganar su masu koyi da annabawan sahabban nasu bai kasance ba illa kawai face an kalu, sai su ce lokacin da suke neman taimakon Allah, rabbana ghafir lana, ya mahalicci mu ka gafarta mana. Wa ma kana qaulahum, menene khabaru kana a nan? Ina ɗaliban nahawu, menene khabaru kana? Na'am, khabaru kana shine qaulahum ɗin nan. Ina ismu kana? An qalu shine ismu kana, an kano shine ismu kana, khabaru kana kuma qaulahum din. To amma sai aka fara gabatar da khabaru kana ya zama muqaddam, ismu kana kuma ya zama muakhar. Wannan shine mu'ujiza da fasahar Qur'ani. Magana su bata kasance ba dukkan mabiya annabawa siffarsu da ake son ni da kai mu yi koyi a duk abin da muka saka a gaba, na neman lahira ne, na neman duniya ne, na neman taimakon Allah ne, umarnin Allah muke bi, abinci muke nema mu ɗauki nauyin iyalinmu, mu koyi wannan siffa. Suna aikin alheri, suna filin daga, amma cewa suke rabbana ghafir lana, Allah ka gafarta mana. Kaga siffar mutanen kware. Me dalili? Saboda ɗabi'ar mutanen ƙwarai ko suna aikin alheri ba sa gamsar da kansu cewa su ɗin su ne. Abin da suke shine ya Allah karɓi ba don halinmu ba. Kullum rayuwarsu bainar raja wal khawf ne, suna kai kawo tsakanin kwaɗayin aljanna da kuma tsoron wuta. Duba maganar illa an qalu rabbana ghafir lana, Allah ka gafarta mana. Kuma suka ce rabbana, ya aka ya zama rabbana bai zama rabbuna ba? Saboda akwai harafin nida mahzufun a nahawu. Illa an qalu ya rabbana ghafir lana ne, sai aka goge ya din, kaga da sai zama ya rabbana, rabbana sai zama rabbu din mudafun ne, na din kuma mudafun ilaihi. So magana su idan suna hidima ko suna taimakon addini suna cewa rabbana ghafir lana, ya Allah ka gafarta mana. Wa israfana fi amrina, da kuma wuce gona da irinmu, rashin tsayawa kan iyakokin Allah. Kalmar israf a mafiya yawa muna fassara ta da cewa wuce gona da iri ko a ce almubozaranci. Amma asali a larabci ma'anan israfi shine ko gagara isa inda aka ce ka isa, ko kuma wuce gona da iri, duka sun shiga cikin israfi. Amma dai ƙur'ani ya fi aiki da israfi ɗin a babin wuce gona da iri fiye da gagara isa inda aka ce. So siffar suna cewa ya Allah ka gafarta mana na farko. Na biyu wa israfana fi amrina, kuma ka yafe mana kasawarmu fi amrina, ai bi ma'ana fi sha'anina. Duk wani abin da muka kasa a ciki, ko na bautanka ne, ko na ɗaukar nauyin iyali ne, ko na taimakon addini ne, ko na kiyaye harshe ne, ko na gani ne, duk inda muka kasa ya Allah ka yafe mana. Na uku wa sabbit aqdamana, ka kuma tabbatar da dugaduganmu akan daidai. Addu'a ta nawa kenan? Ta uku. Ta huɗu wansurna alal qaumil kafirin, ya Allah ka taimake mu akan jama'ar da suka bijire maka. Duk wanda ya juya maka baya Allah ka taimake mu akan sa. Kaga addu'o'i huɗu suke. Na farko me suka ce? Rabbana ghfir lana. Na biyu wa israfana fi amrina. Na uku wa thabbit aqdamana. Na huɗu wansurna alal qaumil kafirin. Wato fa a filin daga suke, amma ba cewa Allah suke baka ga mun taimaki addinin ka ba, ba haka suke yi ba. Me suke cewa? Allah ka karɓa ba dan halinmu ba. Kuma dukkan bayan Allah na ƙwarai tun daga magabata haka suke, ba sa gamsar da kansu su na ƙwarai ne. In suna aiki suna zargin kansu cewa kai abin nan mun yadda ya dace kenan. Aran ma kar na yi ta magana ni kadai, bari in baka dama ko da
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. والذين يؤتون ما آتوا وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Ya ishe ga haka aramma. Ya isa haka ko? Aramma ba mu misalai guda biyu. Misali na farko yana bayyana mana halin babanmu Ibrahim da Annabi Ismail. Allah ta'ala ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Zai zama Suratul Baqara aya ta 127. Allah ta'ala ya ce a daidai lokacin da yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'il, Ibrahim yake sa qawa'id shine foundation, yake asalin yin foundation kamar yake DVC na ɗakin Ka'aba. Ɗansa Ismail na taimaka masa, suna gina ɗakin Ka'aba da yanzu muke kallo a matsayin alƙibla muke sallah. Amma ba cewa Allah suke Allah ga muna gina maka ɗaki ba, cewa suke ya Allah karɓi daga gare mu, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Annabi fa bai gamsar da kansa shi shi ba ne, amma duk da haka yana aikin, yana cewa ya Allah ka karɓa. Saboda jama'a mun san fitina da jarrabawar rayuwar duniya mafi girma shine rashin sanin aikin da muke shin ana karɓa ko ba a karɓa. Babu jarrabawa ga mai imani da ta kai wannan, saboda yin aiki babinsa daban, karɓan aikin babinsa daban a wurin Allah. Baka jin Qur'ani ya ce maka innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ko da cikin Suratul Ma'ida aya ta ƙarshen aya ta 27, Allah yana karɓan aikin masu takawa ne. Sahabbai duk da Allah ya gafarta musu ba su gamsar da kansu su su ba ne. Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce inda na taɓa yin sujada ƙwaya ɗaya a ƙasa da nake da yaƙinin Allah ya karɓa ya rubuta mun lada, da na samu peace of mind, kwanciyar hankali, da na cewa na taɓa shiga cikin masu takawa tun da ya ce aikin masu takawa yake karɓa, da na samu kwanciyar hankali. Inda ya taɓa yin ba fa sallah ba, ba fa azumi ba, a'a sujada ƙwaya ɗaya maybe ba ta wuce sakan 10 ba, a ce ya taɓa ji a record a tarihi Allah ya karɓe ta ayyukansa, da ya samu kwanciyar hankali. Shine ko ba komai ya taɓa zama mai takawa. Amma a yanzu sai mu yi aikin ba ma tunanin shin an karɓa ko ba a karɓa ba. Allah bai karɓan aiki sai wanda ya cika sharaɗi biyu. Na farko, aikin da aka yi don Allah. Na biyu, aikin da aka yi koyi da annabin da Allah ya turo don ya koya mana yadda za mu bauta wa Allah. Dukkan aikin da bai da wannan sharuɗa biyu Allah baya karɓansa. Na farko, mu yi don Allah. Hatsarin Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ke cewa bin sunna ya fi sauƙi, saboda kana iya gani a zahiri tun daga sa kayan mutum, ya dace da sunna ko bai dace ba, kabbara harama yayi ko bai yi ba, ta da iqama yayi yadda fiye halitta yi ko bai yi ba. Yace ita a zahiri ake ganin abubuwa da yawa. Mafi wahalar shine yi don Allah, shi kuma ba a ganin sa, sai dai kawai a yi wa juna zaton alheri. In ce ina zaton wane don Allah yake yi, ya halatta ka faɗi haka, ina zaton wane don Allah yake. Amma mutumin da Allah bai ce yaƙinan dan shi yake ba, kai saka sani ba, sai dai mu yi wa juna zaton alkhairi. Kaga Qur'ani sai ya ce Annabi Ibrahim da Ismail suna gina Ka'aba, amma ba su yi wa Allah tunƙaho suna gina ɗaki ba, sannan ba su gamsar da kansu su su ne ba, tare da matsayinsu na annabawa ne, amma suna addu'a rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Misali na biyu da aran ma ya kawo mana zai zama cikin Suratul Mu'minun ko walladhina yu'tuna ma ata wa qulubuhum wajila, zai zama aya ta 60. Ula'ika yusari'una fil khairat zai zama aya ta 61 a Suratul Mu'minun. Allah ta'ala ya ce bayin Allah su ne waɗanda suke zuwa wa abin da aka ba su, wa qulubuhum wajila, zukatansu na kaɗawa, wato suna aikin alkhairi zukatansu na kaɗawa. Nana Aisha radiyallahu anha da ta karanta wannan aya sai ta ce wa fiyayyen halitta, su wane ne waɗannan mutanen da su suke aiki kuma zukatansu na ta buguwa dab dab haka, hankalinsa ya gagara kwantawa, kuma Allah duk da haka ya ce annahum ila rabbihim raji'una, zuwa ga Allah suke komawa, kuma ya ce ula'ika yusari'una fil khairat, kuma suna gaggawa cikin alheri. Su waye? Annabi ya ce ba su ne 'yan giya ba, ba su ne barayi ba, ba su ne 'yan luwaɗi ba, ya ce su ne muminai Bayan Allah na ƙwarai da suke sallah, suke azumi, suke zakka, suke aikin haji, suke sadaka, amma hankalinsu ya gagara kwanciya, wannan aikin da suke ana karɓa ko ba a karɓa. Waɗannan su ne Allah ya kira wa qulubuhum wajila. Jama'a, ba aikin bashin an karɓa? Babu tabbas. So kula ga wannan, idan muna yi wa Allah aiki ko muna bauta masa, kar mu riƙa jin wai yi wa Allah gata muke yi. Duk aikin da muka yi, kanmu muke yi wa gata. Na sha baku misali, ba a sarki sai da gari da mutane, ba a ciyaman sai da gari da mutane, ba a liman sai da masallaci da masallata, ba a mai tafsiri da mai jan baki sai da masu jin tafsiri. Wannan a duniya kenan. Amma in ka zo al'amarin Allah, tun gabanin a yi mu Allah Allah ne, bayan an halicce mu Allahn Allah ne, bayan mun ƙare a duniya Allah Allah ne, in duk mu bi Allah Allahn Allah ne, in duk duniya ta bujircewa Allah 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 ne, in mun je filin kiyama Allah Allah ne, in wasu sun je aljanna wasu sun je wuta Allah Allah ne. Ko da mu ko ba mu, ko da bautar mu ko ba mu, wallahi Allah Allah ne. Babu abin da muka yi muka bashi wani matsayi wai dan mu mun yi shi. Dukkan sunayen Allah masu kyau da muke karantawa, Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, har zuwa ƙarshe, ko duk babu mu suna ɗaya ba zai gushe ba. Saboda me? Saboda ba mu muka mai da shi Allahn ba. Ko babu mu Allahn Allah ne. Ɗan adam ne sai da kai yake zama wani abu. Sai iyalinka ta amince ka aure ta ka zama mai magidanci. Amma in kana da gida 10 Abuja, in gwauro kake kai ba magidanci ba ne, kawai wanda ya mallaki gida ne. Kuma in baka aure ta ba, bata zama mai ba, bata zama mata ba. Har yanzu tana mara aure ne sai ka aure ta. Ashe kenan kana neman taimakonta ka zama magidanci, tana neman taimakonka ta zama iyali a gida. Amma Allah shi Allahn Allah ne. Ko mun yi ko ba mu yi ba, ko da mu ko ba mu, ko mun amince ko ba mu amince ba, Allah Allah ne. Mu ba mu mai da shi haka ba, kuma ba mu da gudumawa ko ƙwaya ɗaya ta bashi matsayin da Allah yake kai. Babu ita. A duniya ne muke bukatan 'yan adam mu zama wani abu. Ko asibiti ka gina, in ba likitoci ba marasa lafiya, sunansa ba asibiti ba, kawai gini ne da ɗakuna, amma ba asibiti ba ne. Amma al'amarin Allah baya bukatan kowa a cikinmu. Jama'a, bautan Allah da muke kanmu muke taimaka. Yi wa al'umma hidima da muke na taimakon marayu, gajiyayyu da kaza, ba wai Allah muke taimaka ba, kanmu muke taimaka. Saboda mun yi abin da yake so, mun taimaki addininsa, amma sakamakon taimakon zuwa gare mu zai dawo, ba zuwa gare shi zai koma ba. Dukkan abin da muke a duniya ba zai kara masa daraja da taki ɗaya ba. In muka juya baya ba za mu rage masa daraja da taki mai ƙwaya ɗaya ba. So da haka bayan Allah na ƙwarai idan ma suna aiki suna tuhumar kansu, suna ƙalubalantan kansu, saboda tsarkake zuciya ya fi komai wahala a duniya. Muna roƙon Allah ya tsarkake mana zukatanmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon yi don neman yardarsa. Na'am.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Fa'atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Allah sai ya ba su sakamakon duniya da kuma kyakkyawan sakamakon lahira, don ba duk abin da ke duniya ne mai kyau ba. Sai Allah ya ce yana son mutane masu ihsani. Fa'atahumullahu, kalmar ata a nahawu a ƙa'ida tana yi wa maf'ulaini nasaba, amma wanda asalinsu ba muftada wa khabar ba. Don haka ina maf'ulaini din a nan? Hum din shine na farko, fa'atahumullahu, hum din shine al-maf'ulul awwal. Thawaba duniya fa shine al-maf'ulul thani wa huwa mudaf, ad-dunya kuma mudafun ilayhi. So da haka fa'ata ai fa'ata ne, Sai Allah ya ba su duniya da kuma kyawun lahira. Ka kiyaye, a duniya bai ce husna thawabid duniya ba, a lahira sai ya ce wa husna thawabil akhirah. Mu kiyaye, saboda me? Saboda ita duniya mayaudariya ce, lahira ce asalin tabbas. Ita duniya kamar rubutu ne akan ruwa, amma lahira kuma ita ce dahir. Na ɗaya. Na biyu kuma abin da ke wannan aya ke bayyana mana shine mutumin da ya fifita lahira akan duniya, Allah zai ba shi lahira kuma sai ba shi bonus na duniya ɗin, bonanza ko? Sai a bashi a ce tun da ka nemi lahira mun baka lahirar, duniyar kuma sai a ƙara masa ita a matsayin me? A matsayin irin ɗan gyara da ake ko? Ka sai abu sai a baka gyara. To tun da ka nemi lahira sai ka samu. To wanda ya samu lahira, alkawarin Allah ne yana bashi bonus da kuma bonanza na duniya. Amma fa wanda ya nemi duniya bai nemi lahira ba, kuma Allah baya bashi me? Baya bashi lahira. In muka nemi lahira ana iya ba mu duniya a ba mu lahira, amma in duniya kadai muke nema babu lahira, Allah ba zai ba mu kuma lahira a matsayin bonanza ba, don tafi ƙarfin a ba da ita a kyauta. Min babil misal a ƙur'ani aran ma ka ba mu misali ko da ƙwaya ɗaya na wani bawa na Allah da Allah ya bi Allah, Allah ya bashi duniya ya bashi lahira. Misali ɗaya a nan wurin.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ta'ala ya ce in yake cewa me? Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Sai ce me? Wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Thumma auhayna ilayka anittabi millata Ibrahim hanifan. Wannan misali da aran ma ya kawo mana zai zama Suratul Nahl aya ta 120, 121, 122, wanda na karasa za ta zama 124. Annabi Ibrahim, Allah ya gaya mana cewa Ibrahim ya kasance jagora ne kuma tsayayye akan harkar Allah, bai zama mushriki ba, mai godiya ne ga ni'imomin Allah. Allah ya zaɓe shi ya kuma shiryar da shi hanya madaidaiciya. Kaga duka maganar lahira ake akan ko? Sai Allah ya ce wa atainahu fi duniya hasana. Tunda lahira ya nema to mun bashi duniya din ma mai kyau. Ashe wanda ya nemi lahira Allah yana iya bashi duniya. Ai sayyidina Abubakar bai nemi duniya ba, lahira ya nema, duniyar gudun ta yake, amma Allah ta'ala ya bashi arziki a duniya. Abdurrahman bin Auf, Allah ya kara masa yadda, ya ce wallahi ina iya sadakan dukkan dukiyata da kwaɗayin na zama talaka, ba ni son yin kuɗi. Ina tafiya akan hanya sai na ga dutse akan hanya, in na ɗaga dutsen zan samu ladan sadaka kuma aiki ne mai kyau. Ina kuma tsoron kan na ɗaga na samu dukiya na dinari ƙarƙashinsa, saboda yana gudan kuɗi, kuɗin yana binsa. Kuma a hakan suka zama multibiloniyoyi a duniya. Me dalili? Saboda sun nemi lahira sai Allah ya ba su me? Ya ba su duniya ɗin. Ita duniya ana iya ba da alakoranta in ka nemi lahira, amma babu dama ka nemi lahira a baka alakoran, ka nemi duniya a baka alakoran lahira. Shi yasa Annabi Ibrahim Allah ya ce wa atainahu fid dunya hasana, kuma a lahira iya daga cikin salihai yan aljanna. Saboda me? Saboda lahiran ya nema. Wannan kuma ba bayyana mana yake kuma ka tattare kana matashi matashi a masallaci, babu sana'a, babu zuwa karatu, babu a'a. A neman lahirar ka karanta addini, ka yi ƙoƙarin haddan ƙur'ani, mu ganka injiniya ko medical doctor ko babban lauya ko accountant ko wani masanin tattalin arziki ko gogaggen mai sana'ar hannu ko gogaggen ɗan kasuwa. Amma a harkar neman duniyar ya zama babban manufanka shine ka yi wa al'umma hidima don Allah ya baka lada ka mutu ka je lahira. Shi yasa ba a son mu zauna a duniya muna neman duniyan kuma mu ce mu babu zuwa kasuwa, babu karatun zamani, babu sana'a. Ba daidai ba ne.
A duniyan ma muna da haƙƙi. Arama, kana da misali ko da ɗaya a Ƙur'ani?
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Jazakumullahu khairan. Misali da aran ma ya ba mu kisar Karuna ne, kowa ya santa. Suratul Qasas aya ta 77. Allah ta'ala yake cewa, ya ce wa Karuna, shi Karuna iya da kuɗi. Shi saboda kuɗi da yake da shi a duniya, ba wai kuɗi yake kaiwa banki yayi saving ba, ba account yake operating ba. Bankuna da branches a zamanin dukkaninsu bankunan kuɗin Karuna ne. Shi bankuna ya fi ƙarfin ya buɗe account ya kai kuɗi. A'a, kaman a ce Najeriya kowace jiha akwai branches huɗu ko biyar, kuma kowanne dukiyar Karuna ne a ciki. Shi saboda yawan dukiyar bankunan, independently dukiyarsa kaɗai suke handling. To kaga duk kuɗin ka tunda account kake buɗe aka kai ajiya kenan, kaga wanda ya fi ka. Amma da yawa Allah tunƙaho ya nuna duniya ta dame cewa shi ya zama iliminsa ya bashi duniya. Sai Allah ya ce wabuta gifi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka na kuɗi da arziki. Amma sai ce wala tansa nasibaka minad duniya, amma kar ka kuskura ka manta rabanka a duniya. Shi yasa a ka'ida fa ba wai addini ba ne mu koma masallaci 24 hours kullum kana matashi. A'a, abin da muke bukatan ka kayi awoyi a masallaci, kayi awoyi a kasuwa, kayi awoyi a makaranta, kayi awoyi a gona. Ta ko ina aka taba ka kai kana neman rufin asiri, ka rufa wa kanka asiri, kuma Allah ya rufa maka asirin ka taimaki al'umma. Shi yasa magabatanmu na ƙwarai, ko da manyan malamai ne, za ka ga suna da sana'o'insu da suke yi, suna da sana'a, suna da shaguna, suna da kasuwanci. Kuma a yanzu wannan idan kana da malami ko limamin ku bai da wannan rufin asirin, ba ku koma gefe kuna gulma ba, da Allah duba liman kullum bai da ko kasuwanci, baya komai sai sadaka yake ci. Laifinku ne. Mu ma mu mabiya liman, mu ya dace mu rufa wa liman asiri. Sai mu zauna mu yi mitin, aka rama kalla mun ga hidimar da kake, muna sha'awan a ce ka dan fara kasuwanci, jari mun duba kasuwanci kaza da kaza da kaza, kai istikhara kaga wanne kake so ka fara. A buɗe wa liman shago, ya buɗe shago, ka zama in za ka sayi yadi akwai shagon liman wane, in za ka sayi buhukunan shinkafa ka yi sadaka liman wane ma fa ka san fa limamin juma'a nan yana da babban shagon kasuwa, yana sai da ana sauke mata tirela 10 na shinkafa. To haka muke so mu ji limaman. To amma ka'ida shi ne mu mu tallafa musu, amma mu mun ki taimakon su, suna gyara mana alakar mu da Allah, ko mun koma gefe mun zo zage su cewa wai limamai, wai malaman yanzu ba su da sana'ar yi. Kuma wa ya gaya maka ba su da shi din? In ba su da shi, me kuka yi ku taimake su? So ni a ka'ida tunanina, malaman mu mu rufa musu asiri wanda ba su da gatan da za su yi. Mu yi ƙoƙarin koya musu abubuwa da koya musu kasuwa. Ga masallaci sai mu yi shago a gefe, mu ce shagon liman ne, a haɗa gudumawa, a haɗa mar kaya ya riƙa sayarwa. In an yi hayya ala sala, liman ya kulle ya zo ya zuga mana sallah. In an gama ya koma masallaci. A nan sai ya gana cewa fi sabilillah nawa ake buƙata? Eh, mara lafiya ne, nawa ake so? An kashi asibiti 40,000, mai ce ku je shago ku ce a baku. To ai shine yi wa addini gata. Amma sai aka mai da limamai su yan ala, wai sai dai a ba su, su ba za su bayar ba. Ba ai walakanci ne. Ai irin waɗannan aran momin nan gaba muna so mu ga Allah ya rufe asiri da irin wannan ciyarwan, sai aran ya ce to a bari masallacin Annur insha Allah ta'ala za a ciyar muku fi sabilillah. To haka ya dace, shine yi wa addini da masu addini gata. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son mutane masu ihsani. Na yi magana mai tsawo akan ihsani da adadin ayoyin da suka kira ihsani a Qur'ani. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah yana cewa in kana so ka gane alamar mutumin da Allah yake so a cikin al'umma, ko a almajirai ne, ko a 'yan kasuwa ne, ko a shugabanni ne, ko a talakawa ne, ko a 'yan boko ne, ko a komawa ne, ya ce ka duba mutumin da nan da talakawa ke ƙauna, wanda a cikin jama'a ake son su, to alama ce ta Allah yana son su. In ka ga mutum yana da soyuwan mutanen ƙwarai, talakawa bayin Allah na ƙwarai suna so, ya ce alamar Allah yana son mutumin ne.
Saboda Allah ta'ala ya ce me?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, babu kokwanto Allah mai rahama zai sanya ƙaunar bayan Allah a zukatansu. Shi yasa duk mutumin da kaga talaka suna son sa sosai, ko kana ga kuskurensa kamar zaton alkhairi, mai bi iya da wata alaka da Allah da Allah ya da shi, kai baka sani ba. Ko a cikin malamai muna da su duk duniya da ake ƙaunar su. Shi yasa za ka ga wani zai zauna sai ya zagi su Sudais, limamin harami. Ni ba na iya zagin su saboda ƙaunar da talakawa ke musu da son jin muryarsu. Ko da na ga kuskuren su, maybe akwai wani sirrin su tsakanin su da Allah da ya rinjaye kuskuren wanda Allah yake son su. Duba irin gwamna Zulum, talakawa na son sa. In kaga kuskuren sai kawar da kai, Allah ta'ala ba zai sa talakawa son mutum.